Yanzu 'yan uwanmu a Libya an kama su babu gaira ba dalili jiya a kasuwa ranar Juma'a da kayansu. Aka bi su aka riƙa kishin su, ana bugon su, jini yana huta, aka kwashe masa kayansu da dukiyarsu ta kai ta miliyar nawa. Yanzu ku tsaya ga ministan sadarwa zuwa zai shi ya samu salon roƙo ma. Shugabannin ƙasar Nijar, in gaya muku, babu wani mai kishin Nijar, maroƙa ne. In wani maroƙin ya sabka sai wannan maroƙin ya hau. Billahi lazi wannan ministan étranger babu cikin ministoci ma babu banza mara aiki kamar shi. Ba mu ga abin da yake ba. Yanzu zuwa zai yi su bashi kofin shayi kawai a ce komi ya huce, kuma jinin ku ya tayi a banza da dukiyar ku, kuma alƙur'an babu abin da za a yi. In dai ku ne 'yan Nijar, bari in gaya muku, wallahi ba ku da shugabanni. Matsalar mu kuma ku ba ku ɗaga baki ku yi magana. Labi sandino ka labi sandino, muna labi sandi, amma ba a ba mu yancin mu, ko maimakon mu riƙa magana akan yancin mu ban mai. Shi yasa muka zama banza. Yanzu sun samu salon roƙo, tsaho ga zuwa su roƙo mota ko su ce a ba su mai da sakari. Muna nan da ku. Wai Libya banza wohi yanzu har ta yi gashin da zai isa higa da za ta riƙa walakanta ɗan Nijar. Ai shugabanninmu wallahi kun shi kunya, na rantse da girman Allah. Kun shi kunya, ƙasa mai petrol, ƙasa mai uranium, ƙasa mai ƙarhe, ƙasa mai zinariya, ƙasa mai komi, ku je kuna roƙon Libya abu. Billahi lazi kun shi kunya. Su cani har da ku muke, da na bayan da na yanzu duka kun shi kunya. Na rantse da Allah. Amma kuna ba mu mamaki, muna so mu ga matakin da jinin ƴan uwanmu na Libya yanda aka musu wannan walakancin. Dan Libya kare dabba wanda bai san abin da yake ba yake walakanta ƴan ƙasar ku, amma ko akan ku. A haka kuma yanzu a tada ministan étranger ya tahi ya samu salon roƙo. Wannan dukiyar ta al'umma mu da ta ɓace ga banza gohi yanzu shikenan ta tai a banza. To ku ji tsoron Allah. Wallahi kuna zubda mun mutuncin Nijar. Wallahi kuna zubda mutuncin Nijar. Wannan roƙe-roƙen ku barin shi. Mota ɗaya suka ba ku kwanakin nan, ku diba yadda suka riƙa haskota da ɗan bidinan mai suka riƙa haskota duk tasha sai da suka gama ta. Amma ko a jikin ku, ku ba kusan duniya ta waye ba, wannan abin da kuke yi kaskanci ne, hauka ne wannan. To muna so mu gani hukuncin da za ku ɗauka a 'yan uwanmu na Libya, wannan asarar da suka yi da kishin da aka musu na ba gaira ba dalili. Ba a ce su tattara kayan su ba su bar ƙasa kasa kasa a kasuwa ko na a'a, direct aka zo aka hau kishin su da kayan su babu gaira babu dalili. Muna jiran kuma sai.
Ku saurari saƙon da ministirkin harkokin wajen Nijar, wato da cewa Bakary Yaou Sangare, ya ba da zuwa ga
Bakary Yaou Sangare, ya ce ku yi ta kanku. Wannan ni shaida ne baki da baki a Egypt. Da ni da Tonton Bakary Yaou Sangare muka mushi neman mai da 'yan Nijar gida. Ya ce su suka ga dama suka yi to su koma, su in ta cije musu, su suka sani, ba ruwan hukuma da su. Tonton Bakary Yaou Sangare yanzu da nake muku magana yana New York cikin climatiseur yana ɗaukan hoto, babu ruwan shi, ba abun da ya dame shi To mi ta kanmu, mi ta kanmu, mu ɗauki nasiha.
daga cikin saƙon da Ministirkin harkokin waje, Allah ya ƙara lafiya kuma Allah ya daɗa girma. Muna godiya sosai da wannan saƙon da kuka ba da aka kawo mana kuma muka san cikin halin da muke. Mun gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya kuma Allah ya ba ku iko riƙe mulkin ku. Mu kuma Allah ya tsare mu, Allah ya tsare wa mu, Allah ya tsare dukan 'yan Nijar. One love, muna godiya sosai. Wannan saƙon ina so don girman Allah a tura shi har ya kai fada shugaban ƙasa kawai. Iya abin da nake so kenan. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku riƙa partager bidiyo in an yi. Sannan abin da nake so da ku 'yan Nijar ku fahimci abu ɗaya, ku bar ɗora bidikan nan nace muku, bidikan nan Laraba ku bar ɗora su. Wallahi kuna da problem ne. Na rantse da Allah kuna da problem ne. Wallahi ta suka duk uban da suka kama da bidiyon su ya kafa, na imanin yar Allah ta suka sai sun kun san abin da za su mishi, ba ku gana abin da suke yi. Ku bar kawa su, ku bar kawa bidikan su, ku bar kawa su. Sai fa bon ku yi magana kawai, in kun yi magana ya isa, ai an san matsalolin da ke faruwa, ba wai ba a sani ba. Okay, babu wanda bai san matsalar da ke faruwa ba, amma ku daina kafa Larabawa. Kuna zuwa kuna kawo su, kuna ƙara jawo wata hitina ta daban. Me za ku ce kafa su? Kai da aka ce ba a san ka, ba a ƙamnar ka, ba a ƙamnar ganin ka, dan me za ka zo ka kawo bidiyo? Wallahi mutane kuna da ƙaramcin tunani. Ku bar kawa kwata kwata, ku bar kawa su. Ku ƙyale su, ku bar kawa su. In sai bidiyo kun da gani, kun san abin da kuka ce, kun san abin da suka ce, ku bayani mana. Ku ce mushi lazim sai kun kafa su. Babu lalle dole sai kun kafa su. Haba, dan Allah jama'a ku hankuri ku zaman nan kori ɗaya, dan Allah kan wanda ya ta na imanin nar Allah irin abin da suka kullawa Allah ɗaya san gaban shi. Sannan shugabanninmu in kuna da dama ku kawo mu al'umma taimako ku kawo, kai ni har zaman ga hukun sai ɗaya wanda hito ya magana ko kuma chargé d'affaires ya hito ya magana ba mu gani ba.
Ko da ya ce kun ji yadda ake ciki, babu mutum ɗaya wanda ya fito ya magana. Saboda me kuke wannan abu? In an yi magana ku ce an muku manka da respect, an yi manka da respect.